Zan rufe duk bankin da ya ƙi karɓar tsofaffin takardun kuɗi, inji Gwamna Soludo. Gwamnan jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya, Charles Soludo, ya umarci mazauna yankin da su ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi na ₦200 da 500 da kuma ₦1,000 tare da sababbin takardun kuɗin a ko'ina cikin jihar. Cikin wata sanarwa ta musamman da Charles Soludo ya fitar, wanda tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya ne, ya ce babban bankin ƙasar ya umarci bankunan kasuwanci a ƙasar da su ci gaba da biyan masu ajiyar kuɗi a bankunan da tsofaffin kuɗi, sannan kuma su ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗin a duk lokacin da aka gabatar da su. Gwamnan jihar Anambra ya ce ya tabbatar da sahihancin umarnin ne yayin wata hira da ya yi da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ta wayar tarho a ranar Lahadi da daddare. Soludo ya ce gwamnan CBN ya bayar da wannan umarnin ne yayin wani taro da babban bankin ya yi da bankunan ƙasar da aka yi a ranar Lahadi 12 ga watan Maris. Gwamnan na Anambra ya buƙaci al'ummar jihar da su kai ƙarar duk wani banki da ya ƙi bin wannan umarnin na Babban Bankin Najeriya na ƙin karɓar tsofaffin takardun kuɗin, yana gargaɗin cewa dai gwamnatin za ta rufe duk bankin da ya bijirewa wannan umarnin. A ranar 3 ga watan Maris ne dai Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukuncin ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi na ƙasa har zuwa ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2023. Wasu jihohin ƙasar ne dai suka shigar da ƙara a gaban kotun, suna neman a ɗage wa'adin da CBN ya sanya domin daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin a ƙasar. An kashe ɗan sanda a harin da ISWAP ta kai a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Wani ɗan sanda ɗaya ya rasa ransa yayin wani hari da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kai yankin Magumeri da ke jihar Borno. Rahoton da aka bayyana ya nuna cewa dai maharan sun yi wa jami'an tsaron 'yan sandan diren mikiya ne da misalin ƙarfe 2 na rana akan wata motar Hilux da kuma babura. Wakilinmu ya rawaito cewa dai maharan sun yi wa 'yan sandan kwanta-kwanta ne bayan da suka ajiye motocinsu, sannan suka yi sandan shiga ta kafa don gujewa duk wani yunƙuri da zai kawo masu cikas a harin nasu. Wata majiyar 'yan sandan da ta shaida wa Zagazola Makama, ƙwararre a yankin tafkin Chadi, ya ce 'yan ta'addan ne sun kai harin ne kan 'yan sandan ta ɓangarori biyu daban-daban, wanda ya sanadiyar mutuwar ɗan sandan guda mai muƙamin sajan. Majiyar ta kuma ƙara cewa da 'yan sandan sun yi musayar wuta ta misalin minti 30 da 'yan ta'addan, lamarin da ya tilasta 'yan ta'addan tserewa daga wurin. Makama ya bayyana cewa daga bisani 'yan ta'addan sun yi nasarar tserewa da motar 'yan sandan guda da rundunar Crack Operative. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Abdu Umar ya tabbatar da faruwar lamarin da mayaƙan ISWAP suka kai harin masu da'awar jihadi a yankin Afirka.